Ƙur'anu kogi ne na iyo da linƙaya, da ya ƙunshi tarihi na waɗanda ke baya, da ƙashinsu tuntuni ya saje da turɓaya. Har wanda sun kaƙala wa Ubangiji ƙarya, da waɗanda sam ba su saɓa faɗar maƙagi ba. Domin mu ɗau darasi ga waɗanda sun ƙaura, mu bi ayari na waɗanda suka yi wa kai gyara, mu ji yadda tsawa ta yi da waɗansu ƙwaƙƙwara, mu guje abin da suka yi domin kwa mai kora ba zai amintu ya ɗauki buhun duwatsu ba. Ba ma batu ba kawai na halin mutan farko, har jinjiri a ciki Ƙur'anu ya hasko, tun samuwa tasa tare da yadda zai sauko, da sifar na barzahu sanda yake ƙasan kasko, tsayuwa siraɗi jannatu bai rage ɗai ba. Shi nagge daɗi goma ya zam a gun kowa, shari'ar ciki nasa jirgi ne na tserarwa, hikimar cikinsa takan gamsar da har wawa, sautinsa in ka ji zai mantar da kai kewa, duk mai biya shi ba zai zama ƙuntatacce ba. Mai sanya rayu natsatse ba bugagge ba, mai yalwata da wadata ba matsatse ba, ya zamo da tsarki ba ya zamo ƙazami ba, sannan ya zama managarci ba kushaki ba, ya riƙe kitabu da ƙarfi ba da wargi ba. Duk mai riƙo da kitabullahi ya tsira, nan duniya da ƙiyama sanda ya yi ƙaura, ranar da wansu idonsu zuru kamar ɓera. Shi ko kishingiɗe zai yi ka gan shi ɗan madara, ba zai yi jarabtu da yunwa ko ƙishirwa ba. Amma maƙi Ƙur'anu saboda ganganci, duk rayuwarsa takan zama ne cikin ƙunci. A ma'amala da sifarsa kakan ga dabbanci, ga lahirarsa da ƙuna ba batun barci, mai saɓa Alƙur'anu ba zai ga hutu ba. Allah ka bar mu da Alƙur'anu mai tsarki, mu riƙe shi manya da yara kar ya zan mun ƙi, domin mu rayu a nan duniya cikin sauƙi. Ran lahira ka nufe mu da shan ruwan tafkin Alkausara da ba ma kuma jin ƙishirwa ba. Tammat Abubakari nake kun ji sunana, daga Minjibir nake kan ta mace masaukina, mai son a ƙaunaci juna kun ji halina, kuma duk maso shirya zai zam abokina, ban gajiyan hasada da fushi ga kowa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.